Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ubangijin talikai, muna yaba masa, muna dogaro a gare shi, muna ƙara imani a gare shi, muna neman taimakonsa a matsayinmu na raunana, muna neman gafaransa a matsayinmu na masu aikata zunubi. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya tanada lada mai girman gaske ga masu masa biyayya da ɗa'a da ladabi, ya tanada azaba mai raɗaɗin gaske ga duk wanda suke saɓa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina mai shaidawa hakika babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Duk wanda ya kuskura ya haɗa Allah da wani, ya yi shirka da Allah, to hakika ya ƙirƙiri zunubi mai girman gasken da babu wani zunubi sama da shi. Zunubi ne da Allah Maɗaukakin Sarki baya yafewa mai shi, matuƙan ya mutu yana aikata shi. Ina mai shaidawa hakika Annabinmu Muhammadu bawan Allah ne, manzo ne na Allah, badaɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, da shi da iyalansa masu albarka, da manya-manyan khalifofin sannan shiryayyu masu shiryarwa guda huɗu, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, da sauran sahabansa, da tabi'ai, da tabi'ut tabi'ina, da duk wani musulmi nagartacce na kirki mai sunnantuwa da sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai rayuwa akan tafarkin Manzon Allah, mai bin diga-digin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekaran jiya da jiya da yau da gobe da jibi har ranar tashin kiyama. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi daɗin tsira mai yawa a gare su. Bayan haka, ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsawaita rayuwarmu, ya ba mu lafiya, ya sake ba mu ikon haɗuwa a ɗaya daga cikin ɗakunansa a yau, shine masallatai. Yau muna 13 daidai ga watan Jimada Athaniya na shekarar Hijiriya 1441, wanda ta yi daidai da 7 ga watan 2 na shekarar miladiya 2020 a yau. Taken huɗubarmu a wannan Juma'a shine gargaɗi da tsawatarwa da kwaɓa daga barin saɓa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, da nisantan dukkan waɗansu zunubai, da bayanin irin cutarwa da bala'i da musibu da zunubai suke jawo wa al'umma, suke jawo wa ƙasa. Wannan taken huɗubar a yau ta biyo bayan huɗubar da muka yi a makon da ya wuce a halin taɓarɓarewa, akan taɓarɓarewan tsaro. To, babu shakka, kamar yadda na faɗa a makon da ya wuce, ana cikin matsalan tsaro, ana cikin wahala na tsaro, na rashin tsaro, da zubar da jinin al'umma da halaka dukiyansu. Mu yi bayanin wannan, yau kuma dole mu taɓo me yake jawo bala'in, me yake jawo taɓarɓarewan tsaron, me yake jawo musibun, me yake jawo fushin Allah ya sauka a kanmu, me yake jawo fushin Allah ya sauka a kan dukiyoyinmu, me yake jawo fushin Allah ya sauka a kan mutuncinmu, a ci mutuncinka, a halaka dukiyanka, a zubar da jininka. Babu shakka, idan ɓera fa na sata, to lallai daddawa ma tana da wari. Akwai abin da ke jawo waɗannan musibun da suke sa fushin Allah ya sauka akan al'umma. Idan Allah ya tashi saukar da fushinsa, to fa ba makhalukin da zai iya tare wannan fushin Allah ɗin. Fushin Allah ana tare shi ne da barin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta. Ana tunkuɗe fushin Allah da bala'i da musiba da Allah ke jaraban al'umma da su, da tuba zuwa ga Allah, da nesantan abin da Allah ya hana, da neman sulhu da Allah ɗin, da neman zaman lafiya da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ‘yan uwana musulmi, duk inda ka ajiye wani abu mai wari, ƙwari za su bi wannan wajen. Duk inda ka ajiye wani abu mai wari, to lallai ɓeraye za su tasamma wannan wajen. Duk inda ka ga ɓera ya je, to lallai akwai abin da aka ajiye wanda ya inviting, ya gayyato. To akwai abubuwan da ake aikatawa Da suke gayyato waɗannan bala'an da musiban, wanda da za a daina, bala'an da musiban za su tafi. Saboda haka, ya ‘yan uwana musulmi, waɗannan shine taken huɗubarmu a yau. Ya ‘yan uwana musulmi munai masu albarka da daraja da kima, ku ji tsoron Allah matuƙan tsoro na ƙololuwa, na ƙurewa. Wajen me? Wajen aikata dukkan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni ka aikata. Sannan ku kiyaye saɓa wa Allah Subhanahu wa ta'ala da bijirewa Allah Subhanahu wa ta'ala ta hanyar aikata abubuwan da Allah shi ɗin ya hane mu, wanda suke fusata Allah su harzuka Allah. Ku sani kuma, ya ‘yan uwana musulmi, ɗa'a wa Allah, biyayya da ladabi wa Allah, bari na bari ka yi na yi wa Allah, to babu shakka suna da tasiri mai kyau a cikin al'umma. Suna haifar da abubuwa na jin daɗin rayuwa ta yababbiyar rayuwa. Sannan suna gadarwa mutum kyakkyawan ƙarshe, nagartaccen ƙarshe na jin daɗi. Amma fito na fito da Allah ta hanyar aikata saɓo, ya ‘yan uwana musulmi, gaskiya yana jawo fushin Allah, yana da nashi tasirin, mummunan tasiri, mummunar uquba da azaba mara kyau takan saukan wa al'umma, domin ka fusata Allah, ka taɓo Allah. Allah ya ce bari, ka ce sai na yi, ka yi, ka ce ba zan bari ba, ka yi fito na fito da Allah Subhanahu wa ta'ala, to wannan baka da kwanciyan hankali, ba za ka kuma taɓa samun shi ba. Baka da zaman lafiya kuma ba za ka taɓa samun shi ba. Baka da walwala kuma ba za ka taɓa samunta ba. Ba za ka taɓa jin daɗin rayuwanka ba, la a nan duniya, balle kuma dawwamammen gida, ita ce gobe kiyama. To saboda haka Allah ya bayyana mana irin abin da zunubai suke jawowa. Allah ya ce, zaharal fasadu, ɓarna ta bayyana, ɓarna ta yaɗu, fil barri, a doron ƙasa. Duk inda ka je a doron ƙasa yau ɓarna ce, duk inda ka leƙa ɓarna ne. Ɓarnan yau babu bambanci tsakanin talakan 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 talak. Duk inda ka leƙa inda suke rasu ma ɓarna na gudana. Ba wanda baya ɓarna, la manyan, wala tsaka-tsakin, wala su na ƙasan, maza da mata, musulmai da wanda ba musulmai ba. Ɓarna tana yaɗuwa a tsakanin al'umma. Manyan mata, ƙananan 'yan mata, manyan maza, ƙananan matasa, duk inda ka waiga ɓarna tana yaɗuwa. Tawaye mudu, cin hanci, karɓar rashawa, cin amana, ƙarya, yaudara, ha'inci, zalunci, kowa gwargwadon inda yake yana aikata shi a kowane ɓangare. Allah ce zaharal fasadu fil barri, ɓarna ta bayyana. Me ma'anan ta bayyana? Allah bai ce ana ɓarna ba, ya ce ta ma bayyana. Kana ganin ta ƙarara, ƙarara za ka ganta, in ji Allah. Ɓarna an san a yi ta a ɓoye ba sani, amma yau ƙarara aka samu. Yau mata ga sunan a hanya da dare, kowa ya san wai a yi zina da su ne, a yi fasikanci, suna tallen kansu. Wanda ake liwaɗi da su su fito suna tallen kansu, ‘yan maɗigo su yi tallen kansu, su sa waɗansu alamu su maƙala a jikinsu, a fuskansu, wai da ka gansu ka san ‘yar harka ce. Wiwi a fili ake sha, giya a fili ake sha, ɓarna a fili ake yi, karɓan hanci da rashawa a fili ake yi. Ba kunya ba tsoron Allah, mutum zai tambaye ka, ka bashi rashawa, ka bashi cin hanci, sanya canja mata suna daban-daban ɓarnar, a ce na goro, Na kati, na mai, a saya ma yara kaza, saboda kar a ce ga cin hanci a munana ta, ya ce ga na recharge card, ga na mota, ga na kaza, ga na kaza, ga na rage zafi, sunaye daban-daban ga ta nan. Ƙarara maɓarnaci zai zo ya neme ka da ɓarna, ba tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. An san ga gidajen karuwai nan, an san ga inda ake ɓarna ga ta nan, an san ga masu harkar liwaɗi ga su nan, cin dukiyan maraya an san shi gashi nan ya danna haƙƙin maraya, ya buga kotu, ya buga kotu har ya gaji ya ce wa Allah, ya bar wa Allah. Zaharal fasadu fil barri wal bahar, ɓarnan ma bayan ma a doron ƙasa, in ji Allah, ɗan adam sai da ya kai ta kan teku, sai da ya kai ta kan teku. A yi fasadi yau ka je bakin beach, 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 bakin teku, ba matattaran ɓarna da fasadi iri waɗannan wuraren. Za a yi hayan jirage, a yi ta fati, a yi ta masha'a a kan teku a cikin jirage, a saba wa Allah, a sha giya, a yi ɓarna, a fito, a yi smuggling ɗin kayan mutane, a yi sata, a bi da shi kan teku, a shigo da kayan ɓarna ta kan teku ake shigo da su, a shigo da su ƙasashe. Mugayen ƙwayoyi da hodan Iblis da duk kayan ta'addanci, wani sai kaga har kan teku ana biyo da su. A yi ɓarna a bi kan tekun na a tsallake. Allah ce ba inda ɓarna ba ta bayyana ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, a doron ƙasa da kan teku. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ni kuma liyudhiqahum ba'da alladhi amilu. Ku yi ta yin ɓarnan, ku yi ta ta'asa wa junanku. Allah ce, un ɗanɗana wa junanku azaban junanku. Ku zan ɗanɗanawa. Allah Maɗaukakin sarki yana nuna ba ma sai ya sauko da mala'iku ba, zai saukar da fushinsa a kan mutum. A'a, ɗan adam irinka ne zai zamo maka bala'i ya hana ka tsakat. Ba ma yi zancen ma mala'iku ba, ko waɗansu halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce, to ina haka ne sakamakon zunubai da ake aikatawa, un saukar da uquba da fitina daban-daban, un ɗanɗana muku, junanku su ɗanɗana wa juna, ku ɗanɗana wa juna azaba. Allah ce, wataƙila ku yi tunani, la'allahum yarji'un, wataƙila ku yi tunani ku komo ma Allah, ku koma wa Allah subhanahu wa ta'ala daga bauɗe hanyar da aka yi. Allah maɗauka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana uƙubar da Allah zai mana shine tawaye kayan abinci, tawaye amfanin gona. A zamanto an yi noma, an yi noma bai bada ba, a girbe wani abun kirki ba. Tawaye ‘ya'yan itace da dukkan wani abin da kayan masarufi da ɗan adam yake sarrafawa a rayuwarsa. Waɗansu magabata, Allah Ubangiji ya musu rahama, suka ce duk wanda ya saɓa wa Allah a doron ƙasa, ya san kaza haramun ne, saɓo ne, Allah ya hana, ya haramta, ya aikata shi, to shi ma ya ba da gudunmawa wajen ɓarna a bayan ƙasa. Ya ba da gudunmawa wajen ɓarna a bayan ƙasa. Idan aka saɓi Allah, to bala'i biyowa, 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 biyowa yake ya zo wannan wajen, ya yaɗu, ya mamaye mutanen da suke wajen, bala'in duk ya shafe su. Ɓarnan baya taƙaita ga mutane, mutumin da ya janyo shi, baya taƙaita a wannan wajen. Iya tashi faɗaɗa, yakan faɗaɗa ya mamaye wurare daban-daban, ya mamaye mutane kuma daban-daban. Malamai suka ce domin gyaruwan ƙasa da gyaruwan sammai, gyaruwan ƙasa shine a samu amfanin gona, Kasuwanci ya yi albarka, mutane su zauna lafiya, aminci ya game mutane, natsuwa da kwanciyar hankali ya game mutane. Zaman lafiyan sama kuma ita ce ta saukar da ruwa mai albarka. To malamai suka ce duk waɗannan ba sa samuwa sai da yi wa Allah ɗa'a, sai da yi wa Allah biyayya, sai da zaman sulhu da Allah subhanahu wa ta'ala. Yi na yi, bari na bari. Yasa ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la haddun yuqamu fil ard, wato tsai da haddin Allah a doron ƙasa, zartar da hukuncin Allah wa mai laifi a doron ƙasa. In ya taɓa a taɓa shi, in ya kashe a kashe, in ya cire ido ne a cire nashi, in ya sata a yanke masa hannu. To malamai su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zartar da wannan a doron ƙasa tsakanin mutane ya fi musu alkhairi da a yi ta musu ruwa na tsawon kwana 40. Amma da ake saɓon Allah ba a hukunci, ana saukar da ruwan ko ba a saukarwa? Ana saukarwa, amma ana zuwa gonakin? Ba a iya zuwa gonan. Ana iya girbe abin da aka noma? Ba a iya girbewa. Ana iya zuwa kiwo? Ba a zuwa kiwo. To ana ruwan amma ba a tsai da haddi, shi yasa abubuwan duk ba su da albarka, duk bai da albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, a tsai da hukuncin Allah a doron ƙasa ya fiye mutanen nan alkhairi da a musu ruwa na tsawon kwana 40. Ya tabbata har ila yau a cikin ayoyin Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki, malamai magabata suka ce, wa idhalika annal hududa, domin shi haddi da hukuncin Allah da zartar da hukunce-hukuncen Allah, idan ana tsaida su a doron ƙasa, mutane za su hannu gaba ɗaya daga ɓarna da ta'asan da suke yi, za su hannu. Domin idan aka bar zunubai da saɓa wa Allah, to nan ne albarka da alkhairi da jin daɗi da walwala zai shafi mutane daga sama da ƙasa. Allah Maɗaukakin Sarki ce, walau anna ahlal qura, da za a ce mutanen kowace alƙarya, kowace ƙasa, mutanen kowane gari, amanu, za su yi imani da Allah, su riƙe Allah, wattaqau, su tsoraci Allah, la fatahna alaihim barakatin minas sama, da mun saukar musu da dukkan wata albarka daga sama, wal ardi, sannan mu buɗe musu ƙofofin albarka daga ƙasa. Walakin kazzabu, sai dai sun ƙaryata Allah, sun ƙaryata dokokin Allah. Fa akhaznahum bima kanu yaksibun, sai muka kama su da laifi, muka kama su da ukuba da azaban sakamakon abin da suke a doron ƙasa. A wata aya ga abin da Allah ya kira Yahudawa da Kiristoci, ya ce musu, da mutanen littattafan nan guda biyu, Yahu da Kiristocin da aka ba su Injila, da za su haɗu gaba ɗayansu su yi imani da abin da littattafan nan suka zo da shi, sannan su tsoraci Allah wajen aiki da abin da suka karanta ɗin. Allah ce, lakaffarna anhum sayyi'atihim, da mun yafe musu dukkan zunubansu. Wala adkhalnahum jannatin na'im, da na sanya su cikin aljanna ta ni'ima. Walau annahum aqamu taurat, da za a ce wanda aka saukar musu da Attaura, wato Yahudawa, wal Injila, anhum sayyi'atihim. Allah ce, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da kowa zai riƙe abin da aka saukar masa daga Allah, ya riƙe shi tsakani da Allah. Allah ce, la'akalu min fawqihim.
Allah ce wallahi da na ciyar da ku daga sama, wa min tahti arjulihim, da na ciyar da ku daga ƙasa, da kun ga zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki ta ko'ina. Allah ce sai dai mutane sun ƙaryata, mutane sun ƙaryata. Wani abin da ya san babu kyau Allah ya haramta, a kan shi yake rayuwa, a kan shi yake rayuwa, ya zamo masa jiki. Manzo Allah sallallahu hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa idan mugun mutum ya mutu, fajiri ya mutu, maɓarnaci ya mutu a doron ƙasa, dukkan mutane da garuruwa da bishiyoyi, kai hatta dabbobi ma murna suke yi, Allah ya raba su da bala'in da ke jawo musu bala'i. Waɗansu magabata suka ce idan aka samu ƙarancin ruwa a doron ƙasa, Allah ya damƙe ruwansa ya ƙi ya saukar da ruwa, fari ya game al'umma ko ina fari, don ba abin da ke sabbaba fari sai saɓa wa Allah. To sai ka ji idan ruwa aka rasa ruwan sama aka samu fari, bishiyoyi ba za su yi ‘ya'ya ba, gonaki ba za su tsiro ba, rafuffuka za su kafe, ciyayi za su bushe, ko ina zai bushe kawai. Dabbobi za su samu matsala, su ma ba abin da za su ci, tsuntsaye, dabbobi a daji, tsutsa, duk wani ƙwaro da ka sani yana rayuwa ne daga abin da Allah yake saukar na ruwan sama. To duk lokacin da aka samu fari, za ka ga dabbobi da tsuntsaye a daji suna cewa duk wannan bala'in da ya same mu ɗan adam ne ya jawo mana su, ‘yan adam ne. Sai ka ji dabbobi da tsuntsaye da bishiyoyi da halittu suna ce Allah ya tsine wa masu saɓa wa Allah cikin ‘yan adam, domin zunubansu ne ya jawo musu har su ma suka shiga hali na bala'i. Ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mutanen da za su hana haƙƙin Allah na zakka sai shi ma Allah ya hana su ruwan sama. Masu cirewa tsakanin da Allah su yi karanci. Ta ce in ka hana bayina, ni ma zan hana ku ruwan sama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba al'umman da za su riƙa tawaye skeli, ma'auni, suna tampering da mita, su yi tampering da ma'auni da mudun awu, su tawaye shi, su zalunci mutane. Allah ce ni kuma sai na tsananta musu rayuwa, sai na jarabe su da kuncin rayuwa, sai na jarrabe su da zaluncin shugabanni. Zunubai da ake aikata, ya ‘yan uwana musulmi, suna sabbaba mutum Allah ya takaita rayuwan shi. Allah baya tsawaita rayuwar mai saba wa Allah, yakan takaita rayuwarsa. In bai takaita rayuwan a aikace ba, zai takaita albarkar rayuwar. Kaga ya rayu, ya rayu, ya kai shekara 100, amma me ya tsinana? Babu, banda barna a bayan ƙasa. Allah zai jarrabi mutane ya damƙe ruwan sama, ya jarrabe su garuruwa bala'i ya sauka ko ina ba daɗi, sannan rijiyoyi su kafe, a yi ta tona borehole, ana ta tona borehole, a yi sinki a ce pipe 20 aka 10, 30 ba su taɓo ruwa ba. Allah sai ya tura ruwan can ƙasa yanda duk tonawan mai tono ba zai iya taɓo ruwan ba. Bala'in ruwan sha kawai ya ishi al'umma. Shi in ana taɓo Allah ana saɓa masa, in Allah ya tashi ramawa, ‘yan sanda ba za su iya tarewa ba, wallahi tallahi, sojoji ba za su iya tarewa ba, Domin Allah ne zai yaƙi mutane da kansa. Wa ya isa ya tare yaƙin da Allah ya ɗaura wa ɗamara? Babu. Abin da ke sa Allah ya yaƙi bayi shine yawan saɓo. A haɗu a ce an yi alkawari a gwada na tsawon wata 6 cewa za a zauna da amana, ba za a saɓa wa Allah ba, ba za a ci amanan juna ba, ba za a yi ɓarna ba, ba za a yi zinace-zinace ba, ba za a sha giya ba, ba za a yi liwaɗi ba, ba za a ci dukiyar maraya ba, ba zan zalunce ka ba, ba za ka zalunce ni ba. Mu gwada cikin wata 6 don girman Allah, mu ga bala'in da ake ciki da zubar da jini da fitintinu da tare hanya da diran magaruruwa, mu ga Allah ba zai janye ba. Sai kaga Allah ya janye su ba tare da 'yan sanda ko jami'an tsaro ba ne suka ji. Saboda me? Ka yi sulhu tsakaninka da Allah, tsakaninka da shi, ka sulhunta da shi. Shi kuma ya yi alkawari in ka zauna lafiya da shi, shi ma zai zauna lafiya da kai. In ka taɓa shi, zai taɓa ka. Yanda in Allah ya so ka da arziki, ba ɗan adam da ya isa ya janye ya tare arzikin daga isa wajenka. Wallahi haka in Allah ya so mutane da bala'i da musiba, ba wanda isa ya tare. Ba wanda isa ya tare. Mu riƙa tunawa jami'an tsaron nan idan za su je su yi faɗa da 'yan ta'addan nan, su ma fa addu'a suke yi. Su kwana faɗa wa Allah a sallah. Kuma su ce, "To, akramakallah, a samu addu'a za mu fita. A samu addu'a." Shi ne ake dogaro da shi, shi ne mai bindiga, shi ne mai makami, shi ne mai kaza, shi ne a gaba. Shi ma in zai fita ya ce, "Ka sa ni a addu'a," kai ma ka taimaka mai. Yanda kai da ba jami'in tsaron ba kake roƙon Allah ya yaye, shi ma haka yake roƙon Allah ya yaye, ya ba da nasara. Ashe dukkan mafitan shine a koma ma Allah. A daina taɓa Allah. Wallahi azim ana ɓarna a bayan ƙasar nan, shi yasa wannan bala'in suke shafan al'umma. Wani yana nan ya yi kwanciya a kan dukiyan maraya, ya yi rubda ciki da ita, ya hana dukiyan, ya damƙe ta, ya bar 'ya'yan suna yawo, ba kuɗin makaranta, ba kuɗin abinci, ba sutura, gidajen sun sayar. Wannan irin mutum, idan Allah ba zai iya turo mai shi ma azzalimin da ya fi shi zalunci ya damƙe shi ba? Haka Allah yake yi. In kana gani kai azzalimi ne, kana da ƙarfi, ka cuci jama'a, Allah ya turo maka wanda ya fi ka. Wani da ake kama, Allah ne ya san sirrin abin da ya yi da Allah ya turo mai azzalimin da ya damƙe shi. Wallahi. Wani kuma Allah zai turo jarrabawa ne kawai. A jarrabe ka, baka taɓa kwabon wani ba, baka saɓon Allah, amma Allah zai turo don kawai ya jarrabi imaninka, ya ɗaukaka darajanka, ya zamanto maka kafara, ya tsarkake ka. Amma wani fa taɓawa yake yi, ba amana, amana ta yi ƙaranci. Idan bala'i ya yi bala'i, ana tunkuɗe shi, ana sassauto shi ta hanyar kusantan Allah da salloli da addu'o'i. Amma mu a cikin hakan ma ake ƙara watsewa da taɓa Allah, da saɓa wa Allah ɗin. Yanzu ko wani matashi ne ya miƙe, ya miƙe, ya yi hamma, ya taɓa aljihu, ya ji ba kobo. Ce, "Billahi lazi yau za a yi bala'i." Maimako fa ya gudu ya yi nafila, ya ce, "Ya Allah a taimaka," zai ce, "Wallahi sai a yi bala'in kuma." Wai ya ji kobo aljihun shi ba komai. "Wallahi tallahi yau za a yi ta a gari na yaya, wallahi ko kobo ban da shi." Haka za ka tar. Yanzu ɓarna da ake yi, maɗigo, liwaɗi, zinace-zinace, tawaye mudu, cin amanan juna, danna haƙƙin wanda bai da shi, riƙe haƙƙi a kotuna, a alƙalai, ya yi yawa. Ana cikin bala'i, ana ƙara rura bala'in, kuma ana ƙara gayyato abin da zai ƙara rura bala'in. To jama'a, mu ma mu gyara.
Mu ma mu gyara. Zamanto masu gaskiya, masu amana, masu kusantan Allah, masu nesantan shaiɗan. Wannan shi. Duk al'ummomin da Allah ya buga mana zaman lafiya da kuma rashin sulhu tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan bala'i ya zo, wallahi bai bambance tsakanin babba da ƙarami. Duka kawai za ta share su, har jariri, har ƙaramin yaro. Haka ga wani ta'addanci ya sauka a kan shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, babu shakka mun saukar wa mutanen Fir'auna bisinina, da fari. Allah kafi ya saukar mutum bala'i zai ka abubuwan da ba za su halakar da mutum ba, amma za su wahalar da shi don ya yi tunani ya ga lalle gara ya gyara. Allah ya jarrabe su da fari, da tawayan amfanin gona da 'ya'yan itace, noma ta yi tsada, abinci babu. Allah ce, na yi haka ne la'allahum yadhakkarun, ko don su yi tunani. Me ya halakar da mutanen Annabi Nuhu da tufana? Bari ne, naƙi bari shi ya kawo musu kawai. Me ya nutsar da Fir'auna da rundunansa a doron ƙasa, a cikin teku? Shi ma bari ne, ya ƙi bari. Me yasa Allah ya aiko da iska ta azaba zuwa ga Adawa ta gama da su? Ya aiko da tsawa, ƙara kawai tsawa ta buga da tafi ƙarfin ƙwaƙwalen Adawa da Samudawa ta halakar da su. Duka saɓa wa Allah ne da taɓo Allah. Me yasa Allah ya aiko da alhasib, iska wanda take ɗauke da duwatsu na wuta? Sannan aka yi ruwan duwatsu ga mutanen Annabi Luɗu, shine liwaɗi suke yi. Liwaɗi suke yau shine adon waɗansu, shine sana'an waɗansu. Sannan Allah ya kifar da ƙasan, ya juya ƙasan upside down, ya nane ta da ƙasa, sannan ya saukar da ruwan duwatsu a kanta. Me yasa aka shafe Ƙaruna duk da dukiyan shi na a doron ƙasa? Ɓarna, taɓa Allah. Me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da ruwan wuta mai tsanani ga mutanen Annabi Shu'aibu? Wallahi tawaye mudu ne. Tawaye mudu shi ya jawo. To zunuban nan da saɓa wa Allah su suke inviting bala'in da ke samun al'umma. Su suke gayyato ‘yan ta'adda, su suke gayyato masu gana wa mutane, su suke gayyato su. Subhanallah, Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah ce, fa kullan akhazna bi dhanbihi. Kowace al'umma mun kama su da irin zunuban da suke yi. Allah ce daga cikinsu akwai wanda muka halakar da shi da iska, daga cikinsu akwai wanda tsawa ce ta halakar da su, daga cikinsu akwai wanda muka shafe su a doron ƙasa, daga cikinsu akwai wanda muka halakar da su a cikin ruwa da teku. Allah ce wallahi wa ma zalamahumullah. Allah ce ni ban zalunci kowa ba, su suka zalunci kansu. Su suka zalunci kansu. Ya ’yan uwana musulmi. To dalilin da ya sa Allah ba zai kifar da al'umman nan ta yanzu bisa abin da suke aikatawa ba na ɓarna. Allah ya yi wa annabi alkawari ce ba zai halaka al'ummansa ba. Ba zai kifar da su ya shafe su kamar yadda al'ummomin da suka wuce ba. Amma zai riƙa taɓa can, ya taɓa nan, ya taɓa nan, ya taɓa can, ya taɓa nan, ya taɓa nan. Ba ‘yar gaba ɗaya za a yi ba. Domin duk abin da na bayan suka yi gaba ɗaya, al'umman baya da suka yi, aka halakar da su da zunuba da azaba daban-daban, mu fa mun tattaro su gaba ɗayansu ana yi. Ɗaya kawai wata al'umma ta yi aka halakar da ita. Mu ana yin abun, muna yin na wancan al'umma, muna yin na wancan, muna yin na wancan. Duk an tattaro irin zunuban da suka yi aka gama da su ɗin, duk an haɗo ana yi jama'a. Mu muke yi. Je ka makabarta, su waye masu tona makabarta? Talaka ne can ƙasa. Talaka ne can ƙasa yake tonawa. Waye mai ƙwaƙule ido a kango ya cire idon yara?
Talaka ne can ƙasa yake yi tsakani da Allah. Talaka ne. Su waye masu tawaye mudu? Je ka kasuwa. Su waye masu sai da abu mara kyau da mai kyau su haɗa? Duk wannan abun ya ja an halakar da al'umma. To jama'a, idan muna magana akan bala'i da musiba da rashin tsaro, to mu ma mu duba kanmu, mu waiwaye kanmu, mu duba, mu riƙa yin adalci da'iman. Ka taɓa, kai ma ka sani. Ka taɓa, ka sani. Kai lokacin da kake taɓa wani, kake zalunci, kake cin haƙƙin wani, ba wanda yake hana ka ka hannu ko ya baka shawara ka abin nan. Kai sai an biyo ka za a ma ta'addanci, ka yi ihu kana kiran jama'a kama ɗauki. To Allah ya ce, in kun daina zan daina, in kun ce za ku ci gaba ni ma zan ci gaba, in ji Allah. Babu wanda isa ya ƙwace mutum a hannun Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, mu duba yadda Allah ya sifanta mana kansa a cikin Ƙur'ani, irin fito na fito da zai riƙa yi da masu ɓarna. A wata aya Allah Maɗaukakin sarki ya ce, yannahu shadidul iqab. Allah ce ni mai tsananin uquba ne. A wata aya Allah ce azabun alim, shi azabarsa mai raɗaɗi ne. A wata aya ce inna batasha rabbika la shadid, damƙan da Ubangiji yake wa masu ɓarna yana da tsanani. A wata aya ce wa anna azabahu azimun. A wata aya Allah ce azabata tana da girma. A wata aya Allah ce wa azabun muhin, ina kawo mutane saukar musu da azaba ta wulakanci. A wata ya ce inna akhzahu alimun shadid. A wata aya ya ce lallai ni damƙa da nike yi yana da raɗaɗi, kamuna yana da raɗaɗi. A wata aya ya ce la yu'adhibu azabahu ahad. Allah ce babu wanda ya iya azabtar da mutum iri na, in ji Allah. Wala yuthiqu wathaqahu ahad. Allah ce babu wanda ya kai ni iya ɗaure mutum idan yayi laifi, babu. Duk ɗaurin da za a kama ka ɗaure ka, Allah ce babu wanda ya kai ni iya ɗauri, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ya kira mutane, ya kira annabi ya ce, nabbi ibadi, ya Muhammadu, je ka gaya wa bayina, inni anal gafurur rahim. Ni Allah mai gafara ne, mai rahama ne, wallahi ga wanda yake so ya zauna lafiya da ni. Wa anna azabi huwal azabul alim. Ya ce azabata ita ce azaba mai raɗaɗin da duk wani raɗaɗi babu wanda yake iya yi wa ɗan adam shi iri na, in ji Allah. Ga wanda bai so ya zauna lafiya da ni, in ji Allah. Amma Allah ya ce in kun tuba zan yafi, in kun daina zan janye, in kun dawo zan sako. A yi ta yi a haka. Saboda haka ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, irin wannan nau'in azaban da Allah ya ce ya tanada, ya tanada shi ga masu saɓa wa Allah, masu zunubai, masu cin amana, masu zalunci, rashawa, cin hanci, rashin gaskiya, tawaye mudu, cin haƙƙin maraya, masu girman kai da suna gani ba a wata aya da za a ja musu su daina ko su dawo. To duk in muka duba categories na jama'an da Allah ya halakar da al'umma, duka suna cikin wannan nau'i na mutane ne. ‘Yan girman kai, ‘yan jiji da kai, masu cewa ba isa ba, masu cewa, su ne Allah yake tafiyarwa. To Allahn da ya halakar da mutanen farko saboda waɗannan zunuban yana nan. Masu aikata irin zunuban waɗancan su ɗin ma fa da suka wuce aka halakar, su ma suna nan a yau suna aikatawa. Zunuban da aka yi a can fa suna nan yanzu su ma zunuban. To mu kiyayi Allah. Allah ce, alam nuhlikil awwalin, ba ni na halakar da na farko ba? Summa nutbi'uhumul akhirin. Allah ce to zan na ƙarshe ma haka zan musu. Kadhalika naf'alu bil mujrimin, haka nike aikata da masu laifi, in ji Allah.
Ya ‘yan uwana musulmi, wannan shine huɗubar mu ta yau. In ɓera na da laifi, daddawa tana da me? Tana da wari. Idan rashin tsaro da insecurity yana damun mu, ta'addanci da fashi da kidnapping da komai yana damun mu, ya addabi al'umma, to mu ma fa mu duba me yake janyo su, me yake janyo irin wannan fushin Allah ya hau kanmu. Mu ma mu gyara, mu gyara tsakani da Allah, mu zamanto masu gaskiya, masu amana, masu kiyaye fushin Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، عليك توكلنا وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Allah ya yaye mana bala'i da musiba. Allah ya nuna mana tausayi da rahama da jin kai. Allah Ubangiji ya gyara halayenmu. Allah Ubangiji ya taimaka mana wajen gyara ɗabi'unmu. Allah Ubangiji ya yaye mana dukkan matsalolin da suke damunmu. Ya Allah, mun tuba, mun dawo a gare ka. Ba mu da dabara, ba mu da ƙarfi, ba mu da iko, ba mu da wayo. Ya Allah, kai ne gatanmu. Ya Allah, mun dawo a gare ka. Allah, ka yafe mana. Allah, kada ka bar mu da dabaran kanmu daidai da ƙyaftawan ido ko ƙasa da haka. Allah, kai ne komai namu, ya rabbal alamin. Allah, ka ji kan magabatanmu, ‘yan uwanmu da suka faɗa hannun waɗannan mutanen, ya Allah, mun roƙe ka, Allah, ka dawo mana da su lafiya, cikin aminci, cikin lafiya, ba tare da matsala ba. Wanda rayukansu suka salwanta, Allah, ka karɓe su a matsayin shahidai. Iyalansu da ‘ya'yan da suka bari, Allah, ka zamanto khalifa a gare su. Allah, ka ɗauki nauyinsu, ka ɗauki nauyin kulawa da su. Jami'an tsaro masu gaskiya da adalci a cikin wannan harkan, Allah, ka taimaka musu, ka musu albarka. Marasa gaskiya, ya Allah, mun roƙe ka, Allah, ka magance mana su. Wanda suka faɗa wannan ta'asan da ɓarnan, ya Allah, bayinka ne. Allah, ka shirye su in masu shiryuwa ne, ka dawo da su hanya, ya Allah. Allah, ka dawo da su hankalinsu. Allah, ka yaye musu wannan bala'i, ka yaye musu wannan jarabawa. Allah, ka kyautata ƙarshenmu. Mutum bai san ƙarshen shi yadda zai kasance ba. Masu yin waɗannan abubuwa, wallahi shekaru 20 da ba su san wannan ba, amma Allah ya jarrabe su a ƙarshen rayuwarsu. Allah, ka sa rayuwarmu ƙarshen ta yayi kyau. Allah, ka sa mu cika da imani, ya rabbal alamin, arhamar rahimin. Shugabanninmu da suke fafatawa, suke hana ido bacci akan wannan al'amarin da kuma amanan da aka ba su, Allah, ka taimaka musu, daga shugaban ƙasa har gwamnoninmu, ya rabbal alamin, arhamar rahimin. Allah, ka saukar da alkhairi a wannan jihar da sauran jihohinmu gaba ɗaya na wannan ƙasar. Ayyukan alkhairi da ake yi, Allah, ka tabbatar, Allah, ka taimaka musu, ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. Allah, ka ba mu ikon yi musu biyayya a inda suka yi daidai, inda suka yi kuskure, Allah, ka ba mu ikon yi musu nasiha, ka ba su ikon karɓan nasihan, ka ba su ikon gyarawa. Ya Allah, ka yafe mana, ka kyautata ƙarshenmu, ka shirya mana iyalanmu, ka shirya ‘ya'ya, ka shirya mana su, ya Allah, ya rabbal alamin. Ka ɗaukaka addinin musulunci sama da kafurci, ka ɗaukaka sunnan manzonka Muhammad sama da dukkan wata bid'a. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.